Yanzu mun Dangote ne ya fara aiki, maganar PMS, shi abin da nake ta magana na man fetur misali, gabaki ɗaya abin zai ƙasa, domin har Central Africa zai ringa kai mai inda zai samu dala. Za a kai shi Niger, za a kai shi Kwatano, zai shiga Chadi, Cameroon da sauran wurare inda yake duk man da ya fita daga Najeriya shiga wurin nan, ainihin dala za a anso, kuma ga ma da zai iya wadata ƙasar nan. Yanzu Dangote ya fara harkar man nan, ba za ta tsaya ba, nan da shekara 3 ba za mata sabis ba. Mafita shine shugaban ƙasa ya zo ya bayani, a ƙyale Dangote ya yi abubuwa ɗinsa, domin already dama 'yan majalisu sun je sun ga wannan matatan kuma sun yaba mashi abin da yi. Asali ma sun ɗauki samfur na ainihin man da shi yake fitarwa da ainihin wanda 'yan kasuwan ke fitarwa. An lura cewa man Dangote ya fi na kasuwa inganci.
Wannan Bola Tinubu, abin da Buhari ya muku 'yan kudu, ya taimake ku, ya ba ku kayan aiki, ya yi muku ayyuka, mu ma 'yan arewa.
Ya zamana ana yi tare da shi, yana da hannu a yanda ake tafi da mulkin ƙasa. Amma mu arewa an yanke mu.
Ku rubuta ku ajiye, tenuwa ɗaya zai in ma ya wuce.
Alhamdulillah, sunan Injiniya Musa Idris. Ni injiniyan ruwa ne kuma abin da ya shafi iskan gas da mai a Najeriya.
Me za ka ce dangane da dambarwar da take tsakanin matatar mai na Dangote da kuma gwamnatin Najeriya daidai wannan lokaci?
Alhamdulillah, wato na ji takaici yadda musamman wanda suka fito suke bayanan nan da ya haifar da ainihin cece-kuce da ake yi, shine ainihin a maganan da ainihin Faruk, wanda yake ainihin shugabar abin da ya shafi man na Dangote da sauransu. Wato shi abin da ke cewa shine wai Dangote mansa bai da inganci. Har yana nuna cewa man da suke siyowa ya fi na Dangote inganci. To ni na ji takaici bayanin nan, domin ya za a ce wai mutanen nan da ake ganin su ya kamata sun gyara matatun ƙasar nan, wasu kuma suke cewa wai man da ake siyowa daga waje ya fi wanda Dangote ke. Wato kenan ya kamata a ce sun gyara matatun man Dangote ko sun fi ba da ainihin haɗin kai Dangote don ya rage ma ƙasar nauyi. Yanzu misali, zanga-zanga ake so game da ainihin abin da ya shafi ƙasar nan, wadda kowa ya san cewa matasa suna koka cewa ba su da abin yi kuma tattalin arziki ya yi ƙasa. Man Dangote nan idan ya fara shi, kamar da kowa ya sani a duniya, gangan da yake fitarwa kullum zai kasance 650,000 ne. Abin da muke da su refineries ɗin suka kasa yin aiki, kuma an kashe fiye da abin da Dangote ya kashe. Akwai gwamnan jihar Nasarawa, har yanzu yana ci, ya yi aiki a matatan nan da sauransu. Shi ya taɓa faɗi cewa abin da Buhari ya ba da ya saki kuɗi aka dinga ƙoƙarin gyaran refineries ɗin ya kai dala biliyan 19.
Wannan abu da ke fa wanda wannan abu da yake faruwa, shin ya za a alaƙanta makomar masu son zuba jari a Najeriya, musamman la'akari da kuma irin yanayin da ake ciki?
A su ba ai sun sani, ai wanda ake tare da su na ai su ne suke zuba jarin, ai su ne IOCs ɗin, ai IOCs sun International Oil Marketers da kuma ainihin wanda suke JVC, wanda suke haɗaka da man da ake tono. Ai su ne suna da abokan za su kawo su yi aikin, ai su suke aikin. Ai abin da ake sun siyasa ne, sun san cewa Dangote nan da ya zo yi wannan aikin, an san cewa ba wanda zai iya irin gagarumin aiki da shi Dangote ya zo yi ma ƙasar na misali. Kuma mu abin da muke cewa, tun da shi shugaban kasa shine minista na mai, duk da cewa mun ji cewa yau ɗin za su yi meeting, shi minista, ƙaramin minista yi meeting da su wanda suke cikin wannan harkar na dambarwa kacici ne da ake ce yanzu. Muna so shugaban kasa da ya fito ya ma kasa bayani akan abin da ke faruwa, domin a man Dangote yanzu aka raja ake jira don kasa ta tattalin arziki ta gyaru. Man Dangote suka fara aiki, za a samu daloli da ƙasa take ta buƙata, za a samu abubuwa da zai sai ta ainihin abin shafi mai. Kaga misali yanzu diesel, kamar da kowa ya sani cewa 1,600 ake sayar da diesel kafin Dangote fara fitar da diesel da sai bai dawo 1,000. Yanzu idan ya fara aiki nan yanda mutane suke zato, wato man diesel ma zai yi ƙasa. Kaga maganar sufuri zai yi ƙasa. Yanzu man Dangote ne ya fara aiki, maganar PMS, shi abin da nake ta magana na man fetur misali, gabaki ɗaya abin zai yi ƙasa, domin har Central Africa zai ringa kai mai inda zai samu dala. Za a kai shi Niger, za a kai shi Kwatano, zai shiga Chadi, Cameroon da sauran wurare inda yake duk man da ya fita daga Najeriya shiga wurin nan, ainihin dala za a anso, kuma ga ma da zai iya wadata ƙasar nan. Yanzu Dangote ya fara harkar man nan, ba za ta tsaya ba, nan da shekara 3 ba za mata sabis ba. Man za a riga fitarwa, ba zai yiwu ba a ce ana fitar da mai nan kuma ce ba ci riba ta ba. Dangote refinery in ya fara aiki kamar da mutane suka zato, inda duniya sun san cewa zai ringa fitar da taki, dama yana fitar da taki. Takin da ya fara fitarwa ya sa ka samu sauƙin taki. Dama na ake sayar da urea, babban urea na dubu kusan 60,000 ne. Yanzu duk abubuwan da Dangote fara fitar da abin na ya sauƙi. Man gas na girke-girke zai sauƙi. Ainihin abin da yake ce ma propylene da za a ringa fitarwa don abin da shafi Plastic da robobin da sauransu, wanda mun san cewa kasuwanninta a Kano ba ƙaramin abin da ake hada-hada ake ba, balle ma daga nan za daga fita har zuwa Central Africa.
Injiniya, yanzu ina mafita?
Mafita shine shugaban kasa ya zo ya bayani, a ƙyale Dangote ya yi abubuwa ɗinsa, domin already dama 'yan majalisu sun je sun ga wannan matatan kuma sun yaba mashi abin da yi. Asali ma sun ɗauki samfur na ainihin man da shi yake fitarwa da ainihin wanda 'yan kasuwan ke fitarwa. An lura cewa man Dangote ya fi na kasuwa inganci, wadda cewa wannan Malam Faruk da ya zo ya fito cewa ɗan gidan man Dangote bai kai inganci an yi wancan da ake fitarwa waje. Wannan babban kunya ba ne. NNPC ta fito cewa wai man da suke cewa daga waje, wato shikenan sun dingi siyo ma daga waje kenan. Dala da ake nema ko kuɗi ake nema a gudanar da ƙasa, ku zo ku ce wai dole Dangote yana kokawa cewa ya za a ce ana ba mutane lasin suna fitar da mai. Mai na kana magana monopoly, su ya kamata su fito man su ringa aiki don a competing da ainihin Dangoten, su tabbatar cewa abin da su suke man mu da muke fitarwa don da ake da ke fitarwa, to shikenan sai a zo a kara. Kamar lokacin da ake ta tsadan Nitel da ake na magana Nitel bai bata abin sadarwa da sauransu ya tsada sauransu, lokacin da aka ba da lasinsin wayannan MTN da Ad da Night da Itel da sauransu suke abin nan da suke abin nan yanzu, ai shine competition da ya zo da yasa aka samu sauƙin ainihin magana da samu sadarwa da sauransu. Wannan kusan haka zai zama yanzu Dangote nan da ake ta magana ba irin shi Afirka wanda ya iya. In fact, gidan man mana sama da ake magana yanzu gaba ɗaya shine number one wanda ya fi sabo sabo a duk duniya, wanda ke ba ƙaramin gidan abin nan matatan man ba ne. Amma a zo a ce Najeriya muka ta haɗa kai don wannan gidan man ta fara aiki, tattalin arziki da ƙasa ta haɓaka, yara samu abin yi. Tattaki da aka ji zaɗi na zanga-zanga da aka ci ɗin nan, da za a fara aiki Dangote, ina mai tabbatar maka za a samu yara samu abin yi, kuma a ƙasa za ta samu tattalin arziki za ta inganta, za ta haɓaka.